Kaf ha ya ayyin sad. Wannan yana daga cikin waɗanda ake yawan yin tasarrufatu da shi, don ana yin dafa'i da shi, ana wato kawar da idon mahassadi daga kanka. Tasarrufi ne ƴan uwa akan kowace buƙata da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin gaggawa zaka ga abin da ka nema. Cikin gaggawa ba tare da wani jinkiri ba. Yana daga cikin tasarrufat na wato al-huruf an-nuraniya, harafai masu haske wanda suka zo a Ƙur'ani, wanda ake ce musu al-huruf al-muqatta'at, wato yankakkun harafai, irin su alif lam mim, irin su alif lam mim ra, irin su alif lam ra, irin su alif lam mim sad, irin su kaf ha ya ayyin sad, irin su hawamim ɗin nan, wanda ake ce hawamim as-sab'a, waɗannan dai wanda ake ce musu al-huruf an-nuraniya. To suna da tasarrufatu, kun sani cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun jiya, ma'ana ina nufin tun zamanin salaf za a ce, wato ake magana akan tasarrufat ɗinsu. Akwai waɗanda suke ganin cewa su ne ismullahi al'azam. Saboda haka tun daga wancan lokaci zuwa kawo yau ake yin tasarrufatu da su iri daban-daban, ake ganin ɗaukin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin tasarrufatu da su. To shi kaf ha ya ayyin sad, wannan yana daga cikin waɗanda ake yawan yin tasarrufatu da shi, don ana yin dafa'i da shi, ana wato kawar da idon mahassadi daga kanka da shi. Don kusan idan tasarrufinsa ya kama ka, wataran zan ba da. To ko guri ka zo maƙiyinka sai ya tashi, ba zai iya zama ba, kuma zai dinga kasa haɗa ido da kai. Ko da da yana fuskantar ka ya gaya maka maganganun da ya ga dama da shauransu, to in sirrin ya ratsa ka, to zai samu zaka ga yana kasa haɗa ido da kai. In ka kalle shi zai dinga sunkuyar da kai, in ka haɗa ido zai kau da nasa kan, ko kuma gaba ɗaya ma ya kasa zama inda kake sai ya tashi. To amma wannan tasarrufinsa ne na biyan buƙata. Yana da sur'a, ku jarraba ku gani. Yana da gaggawa. In ka riƙe aikin ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, kana neman wata buƙata, zaka ga gaugawa in Allah ya yarda cikin ijaba, sai ka ga motsi. Wataƙila ko a mafarki sai ka ga an maka wani ishara, an maka wani nuni. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tasarrufin sa ne shi kaf ha ya ayyin sad da kuma ayoyi guda biyu na ƙarshe na suratu Yasin ake yin tasarrufin sa da shi. Saboda haka aikin in ka zauna zaka ga ba za ka fi minti 10 ba ka haɗa shi. So in ka tashi sai ka ɗau aikin sati guda ka yi. Ita wannan huruful muqatta'at ɗin zaka karanta ta 195, wato 195 kenan. Zaka karanta 195, wato kaf ha ya ayyin sad, kaf ha ya ayyin sad, kaf ha ya ayyin sad, haka 195. To bayan nan sai ka karanta ayoyi biyun ƙarshe na cikin suratu Yasin ƙafa bakwai, wato inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sai ka karanta su so bakwai bayan ka gama karanta wancan. Haka za ka yi kwana 7. Abinda Allah ya sare maka na sadaka ka ba da, ai kowane lokaci za ka iya wannan aikin. Za ka ga sauri wajen abin da ka nema insha Allah. Salatu wassalamu ala rasulillah, ma'assalam.